المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Asabar 26 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2016 miladiya. قال الله تعالى: وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. الوارث هنا الإخوة والأخوات أشقاء أو لأب مختلطين ذكورا وإناثا. النوع نوع التوريث، يرثون بالتعصيب بالغير، للذكر مثل حظ الأنثيين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har yanzu muna ayan Kur'ani domin abin da Buhari ya koro shi kenan a cikin sahihin nasa. Yake cewa lamba 11 ko lamba 12, ku duba cikin jefin littafin safa 20, safa 20, lamba 20, safa 20 fa, kuma lamba can 12 a wajen layi. Ya ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an wal zakar mithlu hadhi unsayaini. Ya ce to inda ya kasance can aya da ya ma magana suratu Nisa 176, ce dai mutum ya mutu shebari yan wansa, wa in kanu ikhwatan rijalan, mazaje ne, wa nisa'an kuma da mata na haɗe, fali zakar mislu hadhi unsayaini. To rabuwan kashe biyu ne, yanda ake cin gadon iyaye haka za a cin gadon su. Ma'ana namiji na da biyu, kaso biyu, mace tana da kaso ɗaya. Sheki sai ce da kai ba rage mana, me yasa wannan abin ke ike cewa ikhwatun yan wa wanda ya Qur'ani itlaka a nan shine ikhwatun akhwat, maza da mata. To amma kuma ashqa wanda uwa da uba ɗaya su ne first class, in babu su auli ab wanda uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, mukhtalitina zukuran wa inasa, in dai dan wansu ya mutu babansu ba shi da rai, to kuma za su hadu, in dai shakikai ne ga yadda za su ci, li'abai ne ga yadda za su ci. Na fata kun gane karatu. She ku zo nau'i iris ya ce bi ta'asibi gair, ta'asibi ne ba nasanta faranta masa aka yi nan ba, a ta'asibi ne aka yi misal hadhi usain, don duk abin da ake kira fard wanda aka ce sudusi, tumuni, nisfi, wannan shi ake kira tasib, ya ake kira fard. Amma duk abin da kawai shi an ɗauka sawar za a ɗauka su ba ambace nasibi ba, sunansa tasibi. Na fata kun gane. Duk wurin da aka nasanta cewa sudusi ne, thuluthain ne, to waɗannan shi ake kira fard, su da wuya su faɗi. Na fata kuna gane wannan karatu. Na'am.
وقوله تعالى من بعد وصية يوصي بها أو دين.
وقوله من بعد وصية يوصين بها أو دين، وقوله من بعد وصية توصون بها أو دين، وقوله من بعد وصية يوصى بها أو دين. تفيد هذه النصوص أنه لا تقسم التركة قبل قضاء الديون وتنفيذ الوصية.
In kun duba ba maimaita ayan yayi ba, tattara ayan ku dunga duba ƙarshe. Ya ce duk abin da ya faɗa, gadon da aka faɗa, to she an yi a lamba 13 shan yi ne wannan kafin a ci gado. Wali duk kowane irin gado gaban da za a fara yi kafin a ci gado. Shi ne ke cewa min ba'd wasiyatin, kaga min ba'd wasiyatin ya ce wasiyatin nakira, wasiyatin yusi biha audin, shi ya zo da mabuni li majhul. Bayan wasicin da mutum wasiyan da aka yi an yi auko bashin da mamaci ya bari, mamacin wanda suka bari wasici a gina rijiya, a gina masallaci, a ba dangi fuska uwa kaza, to wasiya kenan. Ko kuwa ya bari daini, to shan biya wannan bashin da kuma abin da yake da alaka da wasiya, to kafin a raba gado. Kagan siga ya zo min ba da wasiyatin yusi biha audaini, to ba maimaita yayi ba, shi ya ce min ba da wasiyatin yusina biha, can maza ne, a nan kuma mata ne, don ku gane lafzin yusina biha audaini. Inda mata ne kuma suka ka ce kawai maza za su bar wasici, ita mace man ta bar wasiya, sun bar wasiya, shi an ba da wasiyan tuku. Duk mutum da ya mutu ina da haƙƙi dukiyansa kafin ya mutu. Inda yana da miliyan 3 zai iya ce miliyan 1 ne a bar mu a yi rijiya kaza, a gina masallaci kaza, a gina wannan. To wannan shi ne mamaci zai ci amfaninsa. Amma mu ba haka ba, mutum har zai mutu yana rowa, ina mutu ina ta ƙirga kuɗi, kuma ya san ya mutu ‘ya'yansa akwai ‘yan ƙwaya ciki, akwai marasu ji mangana cikinsu, akwai wanda in ya kwanta ba zai tashi ba shi 12, shi za a bar wa kuɗin, ba tarbiya. Shi na kwance yawo yana zuba, yaran suna fasad da wannan kuɗi, kuma shi Allah ya tambaye shi. Ba wanda ya cika bari yara fakirai, mafi yawa masu dukiyan ai ba gado suka ci ba, Allah ne ba su. Saboda aka inda mutum ya yi sakaici, to Allah yakan ƙyale shi lokacin rashin lafiya, la Allah zai ɗauki darasi ka yi wasici. Shi na ka kawo wasiya nan. Mutum yana cikin duniya jinjin bai san komai wa wali ya cuce kansa, amma lokacin da ajali ya kama shi, shi na gan cewa zai iya abun kirki, to sha bar kofi wasiya ce. Ka gina masallaci kaza, da dangi ba sa kusa da kai, ka kori kowa, shi ka ce to dangi fuska uwa wanda ba sa cin gado a ba su kaza. Dai ko kana da 'ya'ya, to ina da kanne suna wajen aure, fakire ne da 'ya'yansu a ba su kaza, tun da su lokacin su ba sa cin gado. Don ba ma wasiya wanda ba yi wasiya wanda za su ci gado. Mutum ya kusa mutuwa, shi ga yana da 'ya'ya maza da mata, to wannan lokacin zai iya wasiya yayansa wanda shakikai da li'abai da faffannin nasa da kanninsa da suke aure wani wuri, zai iya bar wannan wasiya, a yi masu kaza, a yi masu kaza. Tun da lokacin da yake neman kuɗi bai damu kyautata masu ba, she ajali ya zo masa yana gan ba zai yi ba, she Qur'ani ya bashi dan ƙofa, wala Allah zai yafe masa. Ko Qur'ani ya bashi ƙofa zakka, mutum baya taba yi she lokacin da ya gan uwa bari zai iya fito da zakai, tattara shekarun yi lissafi. Wannan shine rayuwa. In ba haka ba, to wallahi ka sha wahala. Duk da yadda kake son yaranka, ka nemo masu lahira ma. Saboda lahira na fa miliyan 3 ka bari, to ka doki ɗayan ka yi wannan aiki. Amma irin zaman da muke birin birin nan, a tara kuɗi, a tara kuɗin, a tara kuɗin. Yanzu al'umma, yanzu kuna kallon al'umma halin da muke ciki yanzu, da an ce gyarabawa, gyarabawa wanda yara za su ci gaba, yara 70,000 suka yi gyarabawa, ba wanda suke ci a cikin shekara 20, 20,000. Yara 70,000 suka shiga gyarabawa secondary, wanda sun ci za shiga jami'a. Wanda muna buƙata yara su koyi jirgin sama, muna buƙata yara su zama likitoci, Muna buƙata yara su zama masu ilimin kimiyya. Muna buƙata yara su zama mutanen barade, su zama sojoji masu hankali, masu tunani, su zama shugabanni. Yara 70,000 guda 20,000 suka ci, sauran mu zuba da su teku. Amma waye damu? Ana makarantar Usman bin Affan, abin nan wani principal yake gaya mu, ya ce an gama secondary, takardan da ake ba rufa, takardan da kuke bara, takardan sakamako, ya ce yi shekara 3 ko 4 uban ma bai tambaya ba. Takardan da zai je da dansa ne gan cewa an ci ko ba ci ba, uban kawai ya je yaron ya ci bai ci ba, shi ba ruwansa, ya ba shi kuɗi makaranta ya tafi. Yaushe wannan al'umma za su zama al'umma? Ai ba ce mutum da zai nemi abin da zai koyi sana'a. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kama arna a yaƙin Badar, ya zo da su ba su da komai wansu, ya ce ku koya ma 'ya'yan musulmi rubutu. Arna ne, maguzawa ne, sun fito su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu cikin su ba wanda ba su yi tuba ba. Amma manzo Allah ya ce duk ko 'ya'yan musulmi a ba arnan na su koya masu rubutu. Ashe ilimi babun wasa ba ne. A bar mu a jike ba mu san abin da muke yi. Bayan kana da Kur'ani, kana da hadisi, kana da tauhidi, ilimin duniya yadda za ka ci gaba ka yi waɗannan abubuwa gine-gine da yadda za mu hau girgi, yadda za a yi ilimi ci gaba. Ba bar ma baya ba, kana bar ma baya. Ba dalili za a bar ma baya. Duk wanda sun ce kara a yi bokun nan, bindigan ba iyayensa aka yi ba, da boko aka yi. Bindiga da bomb da suke hadawa ba, ba gidan iyayensa suka hada ba. Kayan sojojin da suke sa ko yanzu ba san yadda ake hada audugan ba. Ba tanakudi ba ne, ba karya ba ne, ba rashin hankali ba ne, ka fara abu kuma na gan shi aikace kana yi. Inda mutane suna da hankali, ka ce kana yi boko, rigan da kake sakawa ba ka san yadda ake saka shi ba. Bindiga ba ka san motar da kake tukawa ya lalace ba ka iya ba. Saboda ilimi ba haram ba ne, akida shine haram. Akidan da mutum zai zo cuci addini shine haram. Ku zama wayayyu, kama mutum maukaci yaudare ku. Yanzu a ce mutum 70,000 gari guda, ba duk arewa ba, gari guda 50,000 suka faɗi, ya za a zama lafiya jama'a? Za a kara 'yan ƙwaya, shaye-shaye, masu sallaka katanga. Ya zama lafiya jama'a? Kuma duk wannan iyaye suna ganin kamar gwamnati ne kawai, ba gwamnati ba ne wallahi. Iyaye ma matattu zuciya ne wallahi. Ba abin da ya damu abin nan karatun dan 'ya'yansa. Wai al'umma ne za a zama lafiya? Sha Allah ya fara tambaya ka kafi tambayi wani hukuma. Na fata an gane. To shi sa Kur'ani ikan bar ƙofa ka yi wasiti. Don ka tara kuɗin ka karasa yanzu. Almajiranmu mafi yawa da mutanen al'umma, mutane nawa suke da kuɗin? Ba ma sa sai yana da kuɗin. Don mai mutum zai yi bara cewa ka bashi kuɗi? A'a, ku gina al'umma. Makarantun da ake gani, mutanen kudu su zo nan su gina makaranta. Wani class ma aji biyu ne. Class ɗaya kama wani aji biyu ne. Na fata ka gane. Aji ɗaya wasu suka fuskanta yamma, aji ɗaya wani fuskanta kudu, gabas. Shi ka ce a coci ake. A yi karatu kuma ce a ba da 200,000. A kowanne tam da suna ba da 300,000. Makaranta arna ba wani abu ne wai yaro ya yi shirme ya do.
Ya iya turanci.
Allah ya sauke. Shi na Allah yake ce, min ba da wasiyati yusina biha aw dain, mata ma su ba da wasiti. Na fata an gane. She ce, min ba da wasiyatin tusuna biha aw dain. Kagin lafzin wasiya na ba karma da da gane. Can ya ce yusi biha, yusina biha, tusuna biha, shine kawo lafzin wali. Ba meme yayi ba. Kalman jumlan akwai lafzin da yake bambanta a cikin nassin Qur'ani. Da kuma min ba da wasiyati yusa biha menene? Aw dain. Saboda nan yusa akwai alfabaici, can yusi ne, a nan kuma yusa, haka Qur'ani ya zo da su. Na fata kuna gane karatun. To duk wannan abin da yake so, Cewa bayan da za a yi a raba gado she an raba waɗannan sha ba da wasiya a zarce da wasiya. Waliyin za ka sake annunka shi kana da 300,000. Mutum yana kwance ya gani zai sake annu tafiya zai yi. Ina da 300,000 ce 100,000 a ba masu da'awan maguzawa. A yi rijiya wuri kaza. A ciyar da dangi wanda iya kuna da kanninka unguwanni ba su da kobo kuma ba sa cin gado, a ce ba su wani abu. Wannan shi na jini. Amma ka yi shuru ka tara dukiya ka tafi. To farko dai amaryan da kake ji da ita, gadon da ka fito da Dubai, ita za ta kawo katu. Ita mace ta samu dukiya kulle ta gano. Ita abin da take so, in mace ta samu kuɗi, ta samu dan jakan da ake sayar shi 100,000 da wannan dan wayan, an raba gado tana da gida. To shi ke na ba ta son namijin da zai ce da ita ta yi ko ta daina. Zai ne wani katu ne mai goge ligansa wanda zai ringa, za ta ringa aike shi da direba shi ta aure shi. Kuma gadon da ka so duba kansa za kwanta, kana kwance ba ka bari masu kuɗin ba. To wannan shine shari'a ce a yi ƙoƙari a bar wasici, a bar wasici, a bar wasici don mutum istidrak abin da dama bai iya ba yayi. Allah ya sa mu gane. Na'am.
Qada'id diyun.
Qada'i duyun bashi. Kwanaki an za mu wannan tambaya wali zaka yi kuka. Wani mutum ne bashi lafiya aka kai shi Hindiya. Ko ya aka yi aka kama shi a can. Da aka kama shi yaran suna saman ya mutu ne. She ashe dukiya mutane ya tattara ya tafi da su. Shana cewa to ai kokara bibiya ba su kansa. Sauran yaran sun ce su ba san biya ba shi ba, ubansa ake biya ba wanda za a biya. To sai ma uban ma ba sa ji. Uban ake bi, ba su ba shi ake biya ba. Suna sama ya mutu ne. In kana da 'ya'ya suna maka wannan jafa'in kuma kana suka bar masu dukiya. Jama'a ku ke dukiya fa ba shine mutuncin ba. A'a, aiki da dukiya shine mutunci. Dukiya ba shine mutuncin ba, aiki da dukiya shine mutunci. Akwai haƙƙin Allah a ciki, akwai haƙƙi al'umman da kake tare da a ciki, akwai haƙƙi dangi da kai naka a ciki. Naka shine ka gina lahiranka, ka gina lahiranka. To mafi yawan mutane ba su yarda da lahiran ba ne jama'a, suke gani ana fara ba sa ji, ba su yarda da lahiran ba ne, kawai suna cikin musulunci na liga. Ina da tambaya kan lahira, mafi yawa ina da tambaya lahiran shin gaskiya ne? Ba Allah ya masu tamsi basira ce, baya gan mafarki da duk mai hankali mafarki shi ke nuna cewa akwai lahira. Duk mutum mai hankali Allah baya abu a banza. Ya ce mu lahira gaibi ne, ba kowa yake san gaibi ba. Da yanzu dan adam ba ciki ake yi aka haife shi ba, sha ce a ganka dan adam a ce wannan dan adam ya fito daga cikin ruwa ne. Shi ka ce wani irin magana mutum da yake tafiya da soka da komai ka ce daga ruwa, tun baka gani ba. To amma da Allah ya fara sarawa kai ma ka gani daga mani ne, dugu mani aka zo aka saya wata tara aka jefo cikin mahaifa wanda duhu ga komai. A can aka fito da duk mani ne, kankan dugu mani aka fito da akori da harshe da hanci da ba da maka yi musu. Aikace ka gani. Amma ka tunan wannan hankali abun ya fi ƙarfi hankali ka yi tunaninsa. Dugun mani ƙwaya ɗaya aka fito da harshe, aka fito da akori, aka fito da kashi, aka fito da borgo, aka fito da jiji, aka fito da gini, aka fito da ido, idon makala uku. Mani ɗaya ba bambanci ba ne, mani ƙwaya ɗaya. Ya kuma ka yi wannan fatan ma, sai fatan yadda zai rufe kafin fatan ga komai da gashi ne zai fito, duk gashin da yake fitowa kullum ka yi aski sake fito kamar ciyawan noma. Daga ina? Fasakan ka gana akwai wajen da an tattara magashi ne ke fitowa. To wannan ne mutum da bai yi wannan hikman ba. Shi sa Qur'ani mafi yana gyawon hankali mu. Afala yatazakkaru, afala ta'qilun. Qur'ani kan karkato aka ramu mu yi zina, kalle saman, ka kalle kasa, ka hau girgin sama ka ga saman, ka duba kasa, ka ga yadda abubuwa ciyayi suke fita da 'ya'yan bishiya yadda suke numu, da yadda Allah ya sun fida kasan.
Wannan shi zai saka hankali cewa kai da babu shi, babu kai, samun ka aka yi, za a rasa ka. Waye mai yi? Allah. Yau ana ce an yi girgizan kasa, har na da kansa suka faɗa, suna kwance suna gan duniya yana girgiza haka. To dan Allah, mutum mai tunani, wannan da yake girgiza kama mai rai, ba wani fawan da yake bayansa?
There is.
Ko komai kafircinka, kasa na kwance e girgiza, e fito da barki ne, fito da duwatsu, e fito da abubuwa, e fito da wuta, kuma mai ba ku dama ku zauna, ku ci, ku sha. Wannan duk ba komai ba ne. Ka dan yi boko kadan sai no duniyan ma babu eh me ya hankali. Zuciyar ga sasa ba zai gane wannan ba. To Qur'ani ya ce kafin ka mutu, in dai cuta na Allah ya baka, saboda mutuwa baktata, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake ruku Allah, mutuwa baktata ba ƙaramin sharri ba ne. Ya zo maka baka shirya ba, bai zai kyau ba. Amma cuta ajali Allah ya kawo maka, in kana da hankali shi ka ce to kaga na taba laifi da wani a yafi, na taba sata kuɗin wani a yafi, na shiga hakkin wani, shi ka shirya kafin ka tafi. Don wani ba zai tuba ba, shi ya daga kafansa yana gama zai daga ba, baya iya bacci, she tuna ce she na daina. Wani na da lafiya wala ba zai daina abin da yake yi ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
قوله تعالى نصيبا مفروضا، وقوله يوصيكم الله في أولادكم، وقوله فريضة من الله، وقوله وصية من الله، وقوله تلك حدود الله، وقوله ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. يفيد كل ذلك ما يفيد غيره من قوله تعالى للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. يفيد كل ذلك فريضة الميراث بكل أنواعه للرجال والنساء فيما قل أو كثر، وأن الميراث من حدود الله التي يجب ألا تتعدى.
Ku gane, kar ku tsammanin shari'ar Allah shine barawon ya sata annu ko mutum ya yi wani abu na kisan kai a yi masa shi na ji ne. Ka doki bindiga ka kashe mutane, ba ma yanke hannun barawo mu zama kafirai. Mutum ya yi wannan ba kariya ke yi ba, shi kaɗai ba ne, shi baya cika addini ma, she wani abu ya faru zai zo. Don muna zama duniya lafiya, ba san barawo ba, ba yi kisan kai ba, ba za a ce ba ma addini ba. Ba littafin da zai ce wannan cika addini ke. A'a, shan san ba an hana kar ka sata, an hana kar ka yi kisan kai. To she an yi shi ne shari'a yake sayar maka haddi. To amma shari'an ma ba su kaɗai ne shari'a ba, gado shi ma hukuncin Allah ne. Ku ji ayoyin can suratul talaq ya ce Allah ya ce wa tilka, ya ce da ya gama Fattakullah, shi ya ce tilka hududallah faman ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa.
واتقوا الله.
Zancen aure ne a can suratul talaq. Wa man ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa. Can hudud a can shari'an Allah ne. Kasan na da musulmi kowane irin kawai ne an san me saki ɗaya, saki biyu, saki uku akwai shi. Shi kuma Allah ya ce wa tilka hududallah. To duba nan kuma ya ce nasiban mafruda, mafruda abin da Qur'ani ya yanke, Allah da kansa ya yanke cewa ga wanda za a ci. Ba unguwa ba kawai da an mutu ba san wanda yake cin gado ba. Musulmi suna ba da yanda gado ake yi ko babu limaman a garin. Yusikum lahu fi auladikum, an lena bar wasu ina umarni akan ƴaƴanku ga yanda za su ci gado. Akwai garin da ba cin gado, ba wani alkala a wurin mashanci gado. Sheki cewa faridatu min Allah, wannan nasibin da aka yanka ba daga Allah ne. Wasiyata min Allah, shi ce mai tilka hududullah, wannan wadancaninku da aka fada na dokan gado hukuncin Allah ne. Wali ya za a yau ka zo ka kafirta ni da kai? Tun da Allah ya ce ka san musulmi ba taba ɗauko gado an ba arne ko an ba wani ba. A'a, ya'ya su mutu shi an hadu masu hankali ce wane shi ke cin gado, wane ke cin gado. Kuma Allah ya ce wa tilka hududullah, ina sallah, ina da tauhidi, ina da azumi, ina da zakka, ina zuwa hajji, ina gado, ina aure rayuwa baki ɗaya. Suratu tun aka sauka.
Ciniki ba yanda za a yi. Yanzu in kana suka san cewa musulmi suna na da rai har yanzu, duk kuɗin da ake bulo da su a ci a yi noma, in an kara riba musulmi su ki karɓa. So nawa ka kawo kuɗi a nan a yi noma, an kara kuɗin shi musulmi su ki karɓa. Duk ka tattara muka ce mu arna ne. To abin da suke kalla aya ne ba su fahimce shi ba. Amma mu musulmi ne, kuma mu mun yadda musulmi ne, kuma addinin haka ya ce musulmi ne, kuma haka manzo Allah ya rayu sallallahu alaihi wasallam, ya rayu lokacin da ba mahkama, ibada ake so a yi. Kuma manzo Allah bai sa mutane cici ita kashe su ba. Kai kafiran ma da manzo Allah yake yaka ya ce fa in janahu menene islami menene lokacin sun yi tuba ne, arnan ba su yi tuba ba, sun mana ta'adi ne.
بالسلم فاجنح لها.
Shi Qur'ani ya ce kafiran ko ba su musulunta ba, in sun nema zaman lafiya kuma ku neman zaman lafiya. Mutum bai kanta kafiri in sun nema cewa mun daina yaƙin a zaman lafiya, Qur'ani ya ce kuma ku yi. Nassin Qur'ani ya ce in kafiran sun ci a daina yaki, sun kira ka cewa ka karanta Qur'ani, karanta masu Qur'ani. Bai ce kawai ka ga arne ka ta kashewa ba. Arne ne ma isul huwayi su musulunta ne jama'a. Saboda haka ku yi hankali da akida hamma akida mara mana. Kuna ga yadda Qur'ani ke tafiya, ya ce tilka hududullah wali Islam holli holli da kun taba yi kun jawo mara fitina, kun gande ba yadda za a yi hukuncin Allah ana yi, sallah ana yi, hazmi ana yi. Musulmi ba yadda azumi tsaya ko dan ƙwaya ne a garin na she nuna cewa azumi ke yi dan ƙwaya. To kuma shi ka ci ka zo ka ce don turawa sun kawo sun yi mana wayo, sun ce a kama mutum a kulle, a yi menene a kulle. Ai mun samu dama yi za sojiya ba sa yi yanzu. Amma yanzu akwai wanda suke neman zafi, masu neman mulki sai su sojiya ma mamlaka su ma ba hukunci ake yi ba. Wanda shaida Allah ne cewa mutum ba su da hankali ne. Addinin Allah, Qur'ani baya kariya, suna baya kariya. Ya zaka kafirta cewa abin da ake sojiya ba addini ba ne? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce imani addinin Allah baya gushe maka da Madina har duniya tashi. Shi ke gaskata ce abin da suke daidai ne. Nassi ne manzo Allah ya faɗa, ya ce addini kamar maciji ne, zai yawo isa ke duwa raminsa. Addini baya bar maka da Madina. A shan yana da wanda za su haddace su kiyaye wannan wurin. Amma wai su suna gan cewa abin da suke yi man ba daidai ba ne, ka karɓa ka yi mai mulki ne kawai da iskanci. Amma bai ce wanda za su yi mulkin kuma masu mai ne mala'iku ba ne, za su saba ma Allah. Duk mutum da kake gaina kokop ina bin laifin mutane, to wallahi mabarnaci na ban kasa. Don Allah bai taba hace mutum a ban kasa ya zama mala'ikan Jibril ba ko ya zama annabawa. Alherinsa ne zai ringaye sharin sai shiga aljanna. To kaga mutum da ya zo idoko shugabanni ya fito da aibinsu, idoke malamai fito da aibinsu, to billahi wannan su ne fasada a ban kasa. Wannan shine ainihin bid'a. Sha waye Garba wanda yake amince ma kowa. Na fata kun gane. Ya ce tilka hududullah, jama'a don ku gane karatun wali, ku gane. Wa man yi asillaha, kuma kaga wanda ya saba ma Allah akan wannan ne gado. Menene?
ورسوله.
Wa rasula da manzansa, wa ya ta'adda hududullah, hududallah ya yi shishigi, wala ya menene wa ya ta'adda hududallah, hududahu, ya saba man hakkin Allah, ma ne ɗauki kuɗin marayu ya ba wani.
حدوده.
Ya ce menene?
يدخله نارا.
Yudkhilhu an-nar, Allah zai shiga da shi wuta. Khalidan, zai dawama fiha, walahu azabu muhin, ina da zama mai sanani. Wannan yana faɗa ne ko cikin dangi ne yanzu wani ya ci gado za a tai masa mita har duniya tashi. Wannan shine wali ku gane cewa aure zamantakewa baki da suratu nisa, akwai suratu nisa babba, akwai suratu nisa na karaman. Haka ne kuma ne ce tilka hududullah. Wannan shine musulunci. Kuma buni islam ala khamsin shine musulmi suke yi.
Don musulmi sun kasa wani abu irin yadda suka samu kansu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 daidai mutane 200 ma bai hada maka ba. Shi ka zo kawai ka samu musulmi ka ta kafirta su, ka doki bindiga ka rinka kashi kamar kyashi. Kyashi man kana kashi zaka tausaya masu. Amma mutum ka ringa bi mutane bindiga fa ka kashe wannan, ka bindiga fa ka kashe, kana kabbara ka ce wannan shi na jini. Ka san kire kake yi, ba nabi mu ne saka wannan ba, kuma ba Allah ne saka wannan abu ba. Ka san kire kake, wala ba jini ba ne. Ina kafirci a nan wuri? To ku gane karatun. To she koma ku tashi duk waɗannan khulasa na mun karanta, ku zo can wajen da ya ce lamba 2.
A karanta ne.
Na
Kullu zalika.
Yufidu ya ce malaki ce yufidu kulli zalika, duk waɗannan ayoyin yana ba da ma'ana ne kama yufidu gairu min kauli ta'ala lirijalin nasibu mimma taraka alwalidan wal aqrabun wal nisa nasibu mimma tarakna walidan. Duk an karanta wannan malam. Shi ya ce yufidu kullu zalika faridatun miras, ina nuna farlin yin cin gado a ba kowa da nasa, bi kulli anwa'ihi, duk nau'insa, lirijal maza ga nasu, wa nisa'i da mata ga nasu, fi ma kalla au aksar, kankanta da yawansa Allah ne ya raba kayansa. Wali zakka da gado Allah ne ya bayar, shi kansa ne ya raba abunsa. Wa anna lahira ma haka Allah zai yi tambaya abin da ka yi. Da ce mu je na gira, ce kowa ya je aikin da ka yi a doki dan na gira ne za su duba aikin da ka yi a shiga aljanna ko wuta. Malam Bambalai, a je lahira ce to a nan Kano a zabi wanda za su duba takardun aikinka ka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Cukucukun da za a yi can, sha shiga da dan gida dan wuta aljanna, shiga da dan aljanna wuta. Ta akwai wasu abubuwan da Allah shi ke tawalli al'amarin. Jaje lahira ce listin da za a yi a tashi gawawakin, a ce mutanen garin ne za su duba aikin mutane. Wani wuri ba za a yi ba. Shan yi abin da ba daidai, ko kai malamin ne, ka ga list a babanka dan wuta ne baban naka ko yayanka. Magana ga matanka amaryanka yar wuta ce, shi ka fara zazzare ido. To amma wannan abun ba an nunka yake ba. Miti 5 ya yawa Allah zai ma kowa hukunci. Kowa zai tambaye shi kan a tsaye, baka yi kaza ba, ka ce na'am Allah na yi. Baka yi kaza ba, ce Allah na yi. Ka yi kaza, eh. She an gane kanka da ubangijinka, ce to na yafe ma yau. Don an ƙyale ka kana siman wayo kama Allah. Amma shan tuna maka lokacin duhu kaza ka shafe yaran mata mutane a duhu wurin kaza, wani unguwa kaza ka taba yi, ka saci agwaji mutane kaza, tuba ka yi, sha gaya maka ranar da tarihi ka tuna, sha ce to an yafe ma. Ma shi ne bayan an don a tuna maka. Haka ne gado Allah ya raba shi, haka zaka Allah ya sa ya yi waɗannan abu, Allah ya sa mu dace. Ya ce wa anna mirasa, gado min hududullah. Wali kaji ina cikin hukuncin Allah. Wali kar ku tattara hukunci a gu ɗaya. Haɗari ne wanda suke cewa kawai hukunci shi na san mahakama a san mai nadi ce a yanka hannu ko wallahi yana ciki, amma ba shi ba ne shi kadai. Shi sa ba wanda ya yi wannan binciken mai ilimi kamar abin nan Ibn Taymiyya, fatawansa na juzi 19 ike fada hukuncin fattakula mastata'tum. Ya ce musulmi wanda suke garaje sadda haji, ya ce Allah baya kama dan adam, shi yana da iko. Shi da kuma magana na gyashi, magana na gyashi da ya dukko shi shugaban abin na Boko Haram da mun zauna, daga cikin kalmomin da muka sa shi kenan, mun ce duba lokacin da yake zo yana munakasha da mu, mun ce da shi ido ko littafin Ibn Taymiyyah ko fatawa juzu 19 duba.
Najashi lannan ga wurin zamansa da wajen da Malam Abdullahi ke zauna nan da yaransa da bindigoginsu. Ni kadai da za su yanka ni ma za su yi nan. Da ya zo taziya Malam Jafar, na ce ba zan karɓi taziyan ba. Na ce buɗe littafin juzi 9, 19, kalla. Ibn Taymiyya ya ce a cikin fatawa, ya ce Najashi ya riga imani, basaraki ne, duk hashiyansa baya so su san ce shiga imani. Ya ce ba wanda ya gan shi na sallah, amma ya buwa imani na zuciyarsa saboda na tsoro mutanensa. Ya ce ina da damar hijira, ina da damar ilana abu, ina da damar sallah, ila iyaka kashe shiga aljanna, amma iyakacin kenan. Allah ya ce fatakula mastata'tu. Ya ce duk irin takwan da ya gwargwadon kenan she mutu. Ya ce Allah ne ya sanarwa masa sallah. Na ce karanta. Don muna ƙasar Najeriya, muna da tauhidi, muna azumi, muna hajji, muna da sadda haƙƙin aure duk anwa'insa. Ko kawai ne zaka je ta an saki mace yanzu a kai uku she yayi saki, gado, zaka, rayuwa baki ɗaya. Shi barawo ya sata bam yanke annunsu ba, duk mu zama kafirai. Wai ai mun yarda da abin da kafirai suka zo. Ce wani yarda muka yi, wani musulmi ya yarda cewa wani kafiri ya sa hajji ya yarda, shi ne neman hakkinsa. Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, in dai wani abu haƙƙi ya nema, ana ina neman hakkinsa a hannunsu. Neman haƙƙi ai ba shara ba ne. Dan yanzu mutum ya sata man gwagwa, na rasa wanda sai na ga dan sanda cika karɓo mu agwagina, bai nuna cewa na yarda da hakki ne nake sa taimaki a kwata daban da hukunci. Ya ce ai mun karanta waɗannan abubuwan. Shebun Taimiyya sake koma ya ce Umar bin Abdulaziz, Umar bin Abdulaziz ya ce kuna jinsa, ya ce wallahi lokacin tarnakin siyasa ya sa duk abin da yake cikin hukunci da magabata suke ya kasa yi sa. A fata ba wani. Na ce ba karanta shi ba, ya ce duk ya karanta waɗannan, amma ba haka yake fahimta ba. Shi na ce kuma ka ce kara aiki arnan, kar ka yi aiki musulmi, kara aiki a ƙarƙashin arne. Na ce duba fatawa Buhari, Buhari ya bawa bababin arne ne, musulmi ne sahabi ya yi aiki a ƙarƙashin arne, ya nemo a bashi haƙƙinsa, ya ce kai ba zan baka shi ka kafirta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na ce nassi Qur'ani ya sauka kai, kana gan cewa an daina aiki ƙarƙashin kafiri, musulmi daina ƙarƙashin aikin kafiri in daina neman dukiya. Na ce bal Bayahude lokacin da Shenali zai aure na Fatima, da Bayahude suka yi mudaraba, a je a kwaso abin nan ice da rakumin Shenali wanda ya samu a Badar da shi aka yi. Ya ce ai ba haka ake nufi ba, e zamana akwai tsarin gwamnati da musulmi za su shiga kare shi ne haram. Na ce waye bambanta ma wancan da wannan, wace nasi waye malamin ka nan wurin cewa wancan shine daidai wannan ba daidai ba, faɗa mu bali. Shi su bai yadda ba. Na ce to mu yi mubahala, mu tsine ma juna, inda akan daidai kake Allah ya sa mu gane, in ba kan daidai duk wanda kake bata da su Allah zai tambaye ka, kuma Allah tsine ma. Ya ce amin. Ya ce ku kuma masu bin gwamnati Allah tsine maku. Muka shafa muka tashi. A nan gurin shi da malai ke zama. Wallahi dole ne mu bayyana mu mutu ku rayu. Ba yadda za a yi wa tilka ka gani wali dai wa tilka hududullah wa tilka, dole ne ku gane. Matasa yanzu in bai ci gyara ba bai gane kuma shaidu ko wannan mangan wa man lam yakum kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Ga yadda Qur'ani ke faɗa abubuwa. Kuma Allah ci fata kullu mastata'tu. Yanzu waye zai doki musulmi? Yanzu muke zama musulunci na ka zo ka doko bindiga kashe muka ce mu duk arna ne mu tafi lahira. Me zaka ji ga yawa Allah? Babu shakka muna saba ma Allah. Kuma Allah ya ce ba ya saka ce ku yi tuba. Allah ya sa mu dace. To kun gama da wannan she ce wa anna mirasa min hududullah. Anan za mu ke gyawo wansu. Mun ji a cikin akwai mutanen a cikin gari ba sa raba gado, manya suke cin gado. In ya raba, in mutum ya mutu raba gado ya ce su ba sa raba gado.
Saboda haka in an raba gado za a mutu, raba zumunci za a yi. Shi manyan su ringa amfani da wannan gado. Allah ya ce wa, Allah yake cewa wa tilka hududullah. Wallahi duk mutum da ya fike da gargajiya da zalunci bai raba gado ba, billahi zai taba Allah. Ai Allah ya ce tilka hududullah wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu, me ya ce? Yudkhiluhu an-nar. Ba wani dalilin da zaka zama a cikin wai kai gado ka gada a gidanku, iyayenku ba sa raba gado, kai musulmi ka cinye gado, yara kanninka na mata miski ɗaya suna cikin ƙarƙashin aura da yara kanana, ka handama ka ce gidanku ba raba gado. Gidanku gidan wa? Gidanku gidan waye? Allah ga abin da ya faɗa. So aka duk wanda suke wannan zalunci a gidajen su yi tuba. To wannan Kur'ani dai bai bar komai ba, gashi nan kowa kuma ya ji. Ce mutum ga gan shi da timbi wai shi suna ina kula da kanninsa, ya doki kan dukiyan kanninsa da firin duk ya sai da su, wai gidansu ba raba gado, za raba kai. A an le raba buka ce wannan abin zai raba kai. Kun ji abin da Allah ya fara. Ku sauka can duk mun karanta hulasa na mun karanta.
Na'am.
Kabara ina ganin kana ishara kamar mun karanta, amma a'a, ka zo can lamba 2, anna mirasa.
أن الميراث المذكور في الآيات الكريمة التي عرضناها نوعان.
Ya ce gado da Kur'ani ya faɗa nau'i biyu ne, don ku gane gado. Malam Salamu, tun kuna yara kuna cewa Islam hulli, kuka tashi a mutu tawagai mene Allah ya shirya da ku. Kun ga a tsaya rayuwar na abun kirki Malam Salam. Wala ba zaba ne bayan Allah ba su sha ba. Farko mutum jarabawa ne rayuwa, ka ringa tafiya, ka ringa gane gaskiya. Dole ne mutum sai ya fahimci karatu, baka fahimci ka zaka yi barna a bankasa, wallahi zaka gane. Wallahi ba yadda zai mutum fahimci Qur'an shi karanta rayuwar manzon Allah. Don ayoyin aikin sa yake fassarawa. In zaka yi koko ai ko sallah ma ba zaka iya ba. Don za mu iya kafirta mutum ya yi ruku rukun bai yi mu ce kafiri ne. Me yasa baka yi tuma inna ba? Wanda bai yi tuma inna ba shi da sallah, wanda ba shi da sallah dan wuta ne. Eh, wannan kwana kwanan zaka iya. Na'am.
ألف ميراث بالفرض، وهو النصيب المحدد بالنصف والربع وما إلى ذلك.
To ya ce mirasi da Qur'ani ya faranta wali, Allah ya ce sudut, atumun, arubu, waɗannan shine wanda aka faranta, shi ake kira nasib a yanke. Qur'ani ya ambace wannan. Ya ce wannan miras huwa shine abin da ya zo mahdud bi nisb wa rubu wa sulus zuwa ƙarshe. She wanda ba ambata ba fadowa yake yi.
نعم. باء ميراث بالتعصيب.
Ta'asib shine ba yanka maka ba amma kana ciki, ba yanka ma nasibi. Kamar mutum ya mutu ya bari uwa da uba, uwa da uba duka suna da sudus. To amma tun da ba kowa, to uwa za ta zo nassin Qur'ani a nan wurin ta doki kashi ɗaya cikin kashi uku, uba kawai shi buɗe baki kwashe dudukiyan. To tasibi kenan nan wurin ba ayyana masa wani nasu ba, shi ake kira menene?
ميراث.
Ta'asib. Na'am.
وهو غير محدد بأحد الفروض الستة.
Eh, sittan da aka faɗa, tumuni, rubu'i, nasibi.
النصف والربع والثمن والثلثان والثلث والسدس.
To waɗannan abin da Qur'ani ya zo kenan wali. Kage nasa Allah ya gani mun biyo abin daki daki, ba wani duk dakikancin ka ba wanda zai zarge ni. An gane wannan abun ne. To wannan menene?
وأن الفروض المذكورة في الآيات الكريمة هي هذه الفروض الستة.
To.
النصف والربع إلى آخره. وأن أصحاب هذه الفروض هم كما يستفاد من الآيات المذكورة الوالدان الأب والأم والزوجان الزوج والزوجة والبنات السلبيات وبنات الابن منفردات أو مجتمعات.
Salbiyat, banat salbiyat shine dan da ke kaifa dan sasso ba za ka aura ba.
سلبيات.
Ya sulbi kenan.
نعم.
Ba za ka aura dan da kai ka haifa. Shi sa akwai wani abun da ‘ya'yanka maza su suka aure mace, ke ba za ka aure su ba. ‘Ya'yan da ka haifa in sun ka aure mace ko Jikokinka wanda 'ya'yan da ka haifa su sun aure, yanzu mutum kana nan, shi jikanka irin aure da wurin shi ya aure mace ya saka, kai kuma lokacin kana dan 50-50 na kana sai ku ka doko wannan matan, haram na gare ka. Duk wannan layin babu aure. To amma kaninka ko wanka ‘ya'yansu sun aure sun saka, shin kai zaka aure ko ba za a aura ba? Shi dai kara, shi kara. Akwai auren da ka san Hausa suka ce kara, don ba ce duk abun halal ka yi shi ba, don wani halal ka yi zai zama maka tomat kubra. Haka na faffanka wanda shi da baban naka ubansu ɗaya ko wansu da ubansu ɗaya, sawuninka na shi ya aure mace ya mutu, zaka yi aure ta, shi da ka yi kara. Na fata kun gane, amma kar ka ce haram. Wannan shi ne.
والأخوات شقيقات أو لأب منفردات أو مجتمعات.
Qur'ani shi san zai kawo abu, shi kawo ya ce menene salbiyat wanda yan tsotso don kai da wani hukunci can sama. Eh, ba haka ba sha tabar nan. Na'am.
وأولاد الأم.
Na ji yanzu ranar radio su kuma ba sa jin kunya kullum sha ɓalla sabon abubuwa. Mun ji wani mutum kuma ya auri, ya doki ma matan ɗansa sun tafi umra. Wali kana gane zancen? Ma'ana neman ta yake har yanzu ya zama kamar matansa. Shi ajiye yaron, ajiye ɗan nasa, na ce dan ina da hankuri. Menene? Ai tafiyan ba sharri ba ne, tafiya na ba tafiya na Allah da manzansa ba ne. Ina tafiya na Allah ma muharraminsa ba ne. Ai ka san ana faɗa mana abubuwan da ake yi ne. Wasu labarin kaji ba za ka iya bacci ba. Ba wani abu bane an nisance Kur'ani kuma ana bi son zuciya. Shi sa Allah ya ce wa ma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Shi rai zaka bi rai son zuciya ba abin da ba za ka yi ba. Ai kwanaki ne wata mace mijinta ya yi tafiya ya ƙyale ta, tana kuka ta zo gona. Wai za tafi gidan iyayenta, na ce karki tafi, ki yi hankuri za a nema abinci a ba. Na ce ai akwai 'ya'yanta, 'ya'yan nasa mijin naki wanda ba kika haifa suna gidan. Shi ta ce da ni ban sani ba ne, da na san ba zan ce ta saya ba, ba ta amince kanta da su. Da wannan jumla. Da wannan jumla mufidan tana kuka. Bismillah. Ba wani abu ne, irin akuya ne, kaga akuya ina ruwansa, ya ce ya koshi duk koma waye a gabansa, inda akuya ne shi an sadde su. Wannan ake so a koma wannan dabbanci inda ba doka. Kalma tana fada tana mun wannan kalman jumla mufidan don fahimta. To ci gaba.
والأخوات شقيقات أو لأب منفردات أو مجتمعات. وأولاد الأم واحد أو أكثر ذكورا أو إناثا أو مجتمعين.
Ku kiyaye auladu ummu in sun hadu da yan wawan da shakike ya za su ci gado. Wali na da muhimmanci ku gane auladu ummu koyaushe gadon su kashe biyu ne, daidai kuwa ne sha doki shida ba ɗaya cikinsu, ko sun hadu kuma kan ɗaya shida a raba, ko shi su zo su kashe ɗaya cikin uku sai. Amma bayan da za a yi mutum ya mutu ya bari yan wansa wanda cikinsu ɗaya uwa da uba ɗaya, kuma da wanda uwa ɗaya a hada su gado, wanda uwa da uba ɗaya sun fi ƙarfinsu a can, ba za a hada ba, gado zai zo a kai. Kuna gane karatun? Ci gaba.
خامسا تفصيلا، أصحاب الفروض المذكورون في الآيات الكريمة هم الأب والأم والزوج والزوجة والبنت وبنت الابن واحدة أو أكثر، والأخت الشقيقة أو لأب واحدة أو أكثر، والأخ لأم والأخت لأم واحدة أو أكثر، ذكورا فقط، إناثا فقط، ذكورا أو ذكورا وإناثا.
An gane wannan ko? Kowa ya gane? Ko akwai wani dan warkewa mahaukaci ne? Mahaukaci na aka ce ya warke, zai daina kallon sama ne? To, yanzu mu koma mas'ala. A nan zai fito maku wadiha, komai a bayyane. Za a ce tafi mas'ala ko yana da shi ko?
نعم.
To, bismillah.
مسائل موضحة لحال كل وارث ورد ذكره في الآيات الكريمة. الحالة الأولى قوله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce masailin da zai waddaha masa kowane irin magada wanda Kur'ani ya koro su, zai kawo shi daki-daki a nan. Farko, ayan farko, yusikumullahu fi auladikum lizzakar mithul hadhi unthayain. Na fatan gane. Ya ce kun san dai ana mangana a nan ne yusikumullahu fi auladikum lizzakar misl hadhi unthayain. Wa ya mutu a nan?
أب.
Wa ya mutu a nan? Uba. Uba ya mutu. Shi na Allah yake cewa yusikumullahu, ana yi maku wasu, Allah yana umartan ku fi auladikum akan ƴaƴanku lizzakar, in kun bar dukiya to a raba, in kun bar maza da mata, mata suna da nasibi, maza suna da nasibi biyu, mata suna da nasibi ɗaya.
نعم.
To she kawo misali, she waye mutu a nan? Ku ringa duba wajen bakin.
Uba. نعم.
Bakin da ya yi shi abin nan, can za ku ringa duba mata waye.
مات عن ابن وبنت.
Ma'ana uba, shi ku rubuta mata ab.
نعم.
Wali kusa don kar ku mu ganganci in ta wahala. Mata ab, uba ya mutu a nan.
نعم.
Shebir mai?
عن ابن وبنت.
Shebir ɗan namiji da ‘yar mace, ba kowa shi su.
المال بينهما تعصيبا للذكر مثل حظ الأنثيين.
Dukiyan za a raba. Ko da shi mamacin ina da kannensa shakikai, ko ina da kannensa li'abbai, ko ina da kannensa li'ummai, ko yana da jikokinsa, ma dama waɗannan guda biyun suna na sun toshe kofan kowa. Kuna gane karatun? Ba ka zo da wuri ba, kana nuna annu kamar muna cin saraka uku. An kiyasa ya. Kuna gane wannan karatun? Eh, ina zazzara min da ina nuna mun hudu ka dida can ka gane, kun gane karatun? Jama'a ku fahimci zancen. Mutum ne ya mutu. To, da ya mutu ya bari kannensa wanda uwansu da ubansu ɗaya, wanda kawai su suke cin gado su da ke 'ya'yan, su riƙe gidan, su aure amarya. Ba da wannan ake mangana, mutum ya mutu ya bari 'ya'yansa guda biyu. To wanda zai ci gado tare da su a nan wurin kawai shine matansa da uwansa, ko kuwa uwa baya na akwai kaka mace, su kawai za su shiga nan. Amma ba kowa, to 'yan wansa ba za su zo nan wurin ba, jikokinsa ba za su shigo ba, namiji da matan kawai za su raba gado.
نعم.
Mutum ya riga ya mutu ya bari namiji, to an toshe ƙofa ko ta ina. In ka ga wasu sun shigo, to miji ne da uba ko kaka. Haihuwan dan namiji ina toshe kofan gado ko ta ina. Haihuwan mace ita take bar ƙofa kowane dangi shigo. Ku gane wannan ka'idan. Mutum ya haifi namiji shi kaɗai, to she ya mutu, to gadon baki ɗaya za ta tara bashi ne. Shi da ya tosaya ma kannen babansa da yayyensa da jikokin babansa, amma gado nasa ne. Wanda za su yi musharaka shine inda mamacin ya bari uba, ko ya bari uwa, ko ya bari mata, su za su ci.
نعم.
Na fata kuna gane gadon. To zan zo wannan karatun shayin shi. An ce mata an ab, mata ab an ibn. Na fata kun gane.
نعم.
Shi ya ce wanda za su ci za a raba mene, bi ma'ana annal mala bainahuma, dukiya tsakanin su ne.
نعم، تعصيبا.
Li ibn thultha, abin nan ya ce menene?
Li ibn
أثلاثا.
Thuluthahu.
أثلاثا.
Thuluthahu ma'ana ina da kashe biyu, ka gama ƙyale ni, kar ka mun talkini. Thuluthahu, ina da biyu a cikin nawa? Uku. Wal bintu thuluthuhu. Ita matan kashe uku za mai da gado, ba shan sha wahala ba.
Na'am.
Ku zo a kasa dukiyan kashe uku, miliyan nawa ne? Miliyan 3. Kai doke miliyan 2, ita kuma ta doki miliyan 1. Tana da namijinta a can, amma ta zo ta ci gado ta tafi. Miji kuma ya mutu ta gada a can. Ita mace ba ta faɗo akan gado. Amma waɗannan masu lilibi na karya suna wahala da mu a nan wurin. Wai don me aka ba mace ƙwaya da don a zama daidai?
Mata an ibnin wa bintaini wa bintai ibnin.
Har yanzu waye mutu?
Abun.
Uba. Da Hausa ke yi Bararabe.
Na'am.
To ku gyala, ku sake faɗa nan. Mata abu menene? An ibn, ibn obintai ibn. Kuna gane wannan? Mutum ne ya mutu. To ina da yaran maza kafin mutu, yaran mazan sun haihu amma sun mutu kafinsa. Wali ku gane wannan karatun. Kana da jikoki wanda 'ya'yanka na maza suka haife su, amma sun mutu kafin kai ka mutu. Kana tare da 'ya'yanka na amma jikokinka na wanda 'ya'yanka maza suka haifa, su za su ci gado. Ba jikokinka wanda 'ya'yan matanka sun haifa ba. Kuna gane karatun? Shaka ce ya kare ko?
Eh, sai dai.
To Allah ya sa gama lafiya. Shi yasa ce gobe kenan ko? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.